Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan class ne da za mu nuna yadda ake installation na XAMPP da kuma yadda mutum zai yi amfani da software ɗin WordPress, wato PHP framework da zai ba shi dama ya creating ɗin content management. A wannan class ɗin za mu koyar da yadda ake configuring ɗin system ɗin da babu XAMPP a kanta domin ka iya running ɗin wannan platform ɗin. Mutum zai shiga apachefriend.org. In kana amfani da Windows ne, za ka clicking ɗin XAMPP for Windows, ka clicking ɗin shi, za ka jira shi ya yi maka downloading. Ga shi nan yana downloading, ya ce zai gama in the next 8 minutes. So bayan ya gama downloading ɗin wannan software ɗin, za ka yi installation ɗin shi. Zai sauke maka shi a cikin download. In ya sauke maka shi a cikin download, sai kai double clicking ɗin shi ya maka installing. In this is the first time da za ka installing ɗin XAMPP a cikin kwamfutar ka, zai ajiye maka shi ne a cikin C drive ɗinka. Wannan drive ɗin zai ajiye a cikin wannan C. In ya ajiye a cikin wannan C, za ka ga folder mai suna XAMPP gata. Zai ajiye maka folder mai suna XAMPP. In ya gama installation, ka buɗe cikin folder ɗin XAMPP ɗin, za ga akwai folders da yawa. Daga cikin folder ɗin da ke da mahimmanci shine akwai folder ɗin Apache, wanda shine server ɗin da zai dinga running ɗin PHP ɗinka. Domin za ka yi amfani da PHP framework ne, shi ko PHP framework baya iya yin running sai akan Apache server. Sannan kuma akwai wannan folder ɗin mai suna htdocs, ita ma tana da matuƙar mahimmanci. Wannan folder ɗin mai suna htdocs ita ce folder ɗin da ake sa ran za ka dinga ajiye file ɗinka da PHP. In ka ajiye file ɗinka a PHP a wajen XAMPP folder, a wajen htdocs, to site ɗin ba zai yi aiki ba. Dole sai a cikin XAMPP folder, a cikin htdocs za ka ajiye a ciki. Sannan wannan PHP ɗin shine yake nuna maka PHP version ɗin da kake amfani da shi. Wani PHP version ne? Domin ko da wani lokaci PHP suna yin upgrading ɗin script ɗinsu, knowledge ɗin, da kuma suna fix ɗin security bugs da sauransu. So da haka a nan gurin nan ne inda PHP ɗin naka yake. Sannan kuma akwai MySQL, wanda shi ma yana da matuƙar amfani, domin zai yi wahala mutum ya yi data driven website ba tare da ya amfani da PHP ba. To bayan ka gama installation, ya baka wannan folder ɗin, to za ga kana da waɗansu files guda uku a nan. Farko, kana da file ɗin da aka ce maka XAMPP start, akwai XAMPP stop, akwai XAMPP control panel. Waɗannan files ɗin, in kai double click ɗin wannan XAMPP start ɗin nan, automatically zai tashi XAMPP ɗin, ya fara running ɗin XAMPP ɗin, sannan ya rufe kanshi. In ka sa XAMPP stop, ko da akwai XAMPP ɗin da yake yin aiki, in kai double clicking ɗin XAMPP stop, zai stopping ɗin kowane irin XAMPP ne ke yin aiki, zai stopping ɗin shi. Amma in ka taɓa XAMPP control panel, zai buɗe maka control panel ɗin XAMPP. Zai buɗe maka control panel ɗin XAMPP. Wannan shine control panel ɗin da muke da shi na XAMPP. So duk sanda zaka tashi ka kashe kwamfutar ka, kana son ka yi running ɗin XAMPP, ko kana son ka yi running ɗin PHP, ko kana son ka yi running ɗin MySQL, to wannan shine abin da zaka tasa. Zaka tashi control panel ɗin nan. Yana da module guda biyar. Module na farko shine Apache ɗinka. PHP ɗinka ba zai aiki ba, dole sai ka zo ka taɓa wannan ka ce start. Sai ka taɓa wannan ka ce start. So lokacin da mutum ya tashi XAMPP ɗin nan, ya tashi wannan Apache ɗin nan, zai ba shi port ɗin da PHP ɗinka zai yi running. So haka in bai tashi ba, akwai matsala. PHP ɗinka ba zai aiki ba. Wannan shine abin da kake buƙata kawai kai run ɗin PHP. To amma kamar irin su WordPress website, Website ne wanda yake baka dama kai posting, a yi commenting, a yi abubuwa na jarida, a yi abubuwa na asibiti, a yi abubuwa na content management da yawa. Saboda haka kana buƙatar database. Database ɗin da kake buƙata ana kiran suna MySQL. Sunan shi MySQL, ba PHP ba, ba Access ba ne, ba Postgre ba ne, sunan shi MySQL. So haka yanzu in ka installing ɗin XAMPP, zai zo maka da module ɗin Apache, sannan zai zo maka da module ɗin MySQL. To shi ma kana buƙatan ka tashe shi. Shi ma zai duba ya tabbatar yana running. In ba matsala, zai tsaya maka a haka, kenan yana running. Abu na biyu, waɗannan su ne suka fi komai mahimmanci a cikin module ɗin nan. Apache domin PHP ya running, mu riƙe. MySQL saboda database. To wannan FileZilla ɗin nan, shi kuma module ne da zai baka dama in ka tashe shi, zai baka dama ka dinga ɗaukan kaya daga jikin kwamfutar ka kana kai ta asalin server ɗin, ba wannan local server ɗin ba. Domin wannan da muka yi installing ɗin nan zai ba mu local server, ake ce mata local server. To idan misali kaman ka biya, kaman misali na website ɗin da muke da shi, Duniyar Kwamfuta ko Nobitech da sauransu, in muka yi aiki muna son mu ɗauka, to kana buƙatan wani abin da ake ce mai file transfer protocol da zai ɗauki aikin ka ya kai maka wani guri. Duk folder sai ka yi creating ɗinta, duk file sai ka saka shi. To amma da irin waɗannan FTP software ɗin nan, wannan FileZilla ɗin nan, shi kawai da ka tashe shi zaka gaya mai inda server ka yake, ya tambaye ka me username ɗinka, me password ɗinka. In ka saka, sai baka dama ka ɗauki aikin gaba ɗaya ka je ka ɗora ba tare da kayi missing ɗin komai ba. Wannan aikin module ɗin nan kenan. Sai Mercury, sai kuma Tomcat. Waɗannan su ne modules ɗin. Da Mercury da Tomcat ba sai na tsaya ina ta wani bayani a kansu ba. Wanda dai muke buƙata shine Apache da MySQL. Shi kake buƙata. Ka tabbatar ka yi installing, ka tashe shi, ya tashi. In ka tashe shi, misali kamar ka tashi Apache, kaga ya baka cewa ya baka error, to tabbas akwai wani software da yake running da yake amfani da wannan port ɗin nan, 80 ɗin nan da 443 ɗin nan. Akwai port ɗin da yake amfani da shi. To dole sai ka je ka yi stopping ɗin wannan port ɗin nan kafin ya aiki. Haka za ka iya tashin wannan ya dinga baka error, ya dinga baka error, ya dinga baka error. In ya baka wannan error ɗin, to tabbas MySQL ɗinka ya samu problem. To za ka ga a kowanne yana sa maka admin a gefen shi. Wannan Apache ya ce maka admin, wannan MySQL ya ce maka admin. Menene wannan admin ɗin nan? In ka taɓa wannan admin ɗin nan, zai buɗe maka dashboard ne na XAMPP. Zai buɗe maka dashboard da XAMPP ɗinka. Me ya ce mana a nan gurin? Ya ce mana wannan XAMPP ɗin ya taho tare da Apache, ya taho da MariaDB, sannan kuma yana running ɗin PHP, yana running ɗin Perl. Wato in kana tare da wannan XAMPP ɗin nan, baka da matsala. Duk abin da aka yi running a cikin nan gurin, baka da matsala. Wannan MariaDB ɗin nan shine MySQL ɗin. Ina fata an gane. Dan mun yi karatu mun ce da inda ga an ce DB, yana nufin database. Very good. Wannan yana nuna maka cewa lallai wannan server ɗin tana aiki. Da ya ka tashi my admin ɗinka, yana gaya maka cewa wannan server ɗin tana aiki. Saboda haka yanzu ba mu da matsala. Yana nuna mana cewa lallai yana aiki. To me muka gani? Ya sa mana localhost/dashboard ya sa mana. So duk file ɗin da zaka kira, in dai ka sa shi a cikin folder ɗin da na ce muku ana sakawa, to zaka ce localhost slash, sai ka kira sunan folder ɗin, shine zai buɗe. Yanzu ba za mu koyar da PHP ne, za mu koyar da yadda ake installation ne na mene? A'a, mun gama da XAMPP, mun gama da XAMPP. Ai za mu nuna yadda ake installing shi. In ya sauka, kai double clicking ya installing. Ga file, ga folder ɗin da zai baka a cikin C drive, zai baka XAMPP. Shikenan, installation ɗin shi ba shi da wani problem. Za mu nuna yadda ake configuring na Yadda ake configuring na WordPress shi ne kawai muka ce. Mu ƙara komawa cikin control panel ɗinmu na XAMPP. Shi ma wannan ba gashi ya ce maka MySQL, ya ce maka akwai mene, admin ba? To shi ma in ka taɓa, kaga ya ce maka localhost slash mene, PHP my admin. To menene wannan? Wannan ya buɗe maka asalin injin da ake amfani da shi wurin creating ɗin database ɗin MySQL. Kamar yadda kuka sani, in za ka yi access database, kana buƙatan ka buɗe access, kai creating ɗin database, sannan ka fara creating tebura. Haka ne? Very good. To wannan shine kamar graphical user interface na MySQL. Da inda ka ji an ce zaka buɗe MySQL admin, zaka buɗe PHP my admin, PHP my admin ake cewa. To kamar zaka buɗe software ɗin da zai maka sauƙi ne wurin creating database. Abin da ya sa wannan ake ce musu enterprise kuma suka fi wannan, wannan baka buƙatan sai ka tashi wannan, zaka iya yin aiki da shi. Zaka iya yin amfani da baƙin allo, that is, zaka iya amfani da console ko ka yi amfani da command prompt, ka yi typing ya creating ɗin duk abin da aka. Za ka iya amfani da programming ka rubuta database, kai komai. To mu dawo maganar WordPress. WordPress, na gaya muku, PHP framework ne da ya haɗa HTML, CSS, JavaScript, database da PHP. Abu uku a nan gurin ba mu buƙatan PHP. Abu uku a nan gurin ba mu buƙatan PHP. Mene? HTML da CSS da JavaScript ba mu buƙatan PHP. Amma tun da akwai PHP, waɗannan ɗin nan an goya su a ciki, dole shi yasa muke buƙatan XAMPP. Sannan muna buƙatan form ɗin registration, form ɗin login, form ɗin da za a dinga posting ɗin story, form ɗin da za a dinga installing ɗin ko me za ka yi a cikin shi, zai dinga ajiye maka shi a cikin database. Shi yasa muke buƙatar database. To yanzu abu na farko kafin mu fara yin komai, abu na farko da za ka fara yi shine ka ƙirƙiri database ɗin da za ka yi installing ɗin WordPress ɗinka a cikin shi. Shine abu na farko da za ka yi bayan ka gama duk wannan installation ɗin. Ya ake ƙirƙiran database a cikin PHP admin? Hanya biyu ne. Hanya ta farko, bayan ka buɗe wannan gurin, bayan ka buɗe nan, zai nuna maka akwai inda aka sa database, sannan akwai inda ya nuna maka new a nan. Wannan da ka taɓa wannan new ɗin nan, zai buɗe maka nan ne, ya buɗe maka wani guri ya ce ka rubuta sunan database ɗinka. Shi kuma wannan in ka taɓa shi, kana taɓa database, zai maka list ɗin duka databases ɗin da ake da su waɗannan ɗin. Sannan gashi inda ya ce create database, create database. To sai kai creating database ɗin da kake so. Misali, let's say a ce muna son mu creating ɗin, mu ce sunan database ɗinmu Nobitech Academy. Nobitech Academy. Muƙaddara shi ne sunan da muke so mu sa. In ki rubuta suna da capital letter duka, in ya tashi creating zai mai da su duka small letter. In kai wani camel case ko kai wani sentence case ko ma me kai, in ya tashi zai mai maka da su duka small letter. So zaka snake case ake in kana son ka nuna cewa two word kai ka amfani da shi. Shi sa ga na sa underscore a nan gurin, duk da yayi ja, amma underscore. Nobitech Academy. Ba spelling error, ba ruwan shi da spelling error a nan. Bari in cire C ɗin da na yi a nan gurin. Nobitech.
So haka sai ka ce create. Kawai abin da aka ce create. Ba mun zo za mu koyar da yadda ake yin database bane, a mun zo za mu koyar da yadda ake create din database ne kawai. Dan ba ruwanmu, PHP WordPress framework yana zuwa da komai tare da shi. To haka za mu ce create. Shikenan, gashi yanzu ya mana creating. In ka duba, ya ce mana muna kan server ɗinmu na 127.0.0.1 slash database ɗinmu, sunan shi ne Nobitech Academy. Shi kenan abin da muke so kenan. To a wannan Nobitech Academy ɗin nan, in mun koma jikin nan gurin, mu koma nan, mu clicking ɗin shi, za ku ga muna da wani abu wai shi user account. This is very important. In ka installing ɗin XAMPP, ka buɗe PHP my admin, to yana da kyau ka san suwaye za su iya controlling database ɗin nan. Duk abin da yake cikin nan gurin, duk abin da yake cikin nan gurin, dole akwai wanda yake iya controlling ɗin shi. Shi yasa za ka iya yin aiki a nan gurin, ka ɗauke shi ka kai sama, baka canza wanda yake controlling ɗin shi ba, ya ƙi maka aiki. To sai ka taɓa wannan user account ɗin nan. In ka taɓa wannan user account ɗin nan, to zai nuna maka wane ne yake iya controlling ɗin duk wani database da yake cikin nan gurin. Ya gaya maka akwai wani user mai suna A ne, akwai wani PMA, akwai wani root, akwai wani root, akwai wani root. Ya ce maka akwai hostname ɗin, akwai wani percentage, akwai localhost, akwai 127.0.0.1, akwai wannan colon colon 1, akwai localhost. Sai password ɗin shi aka sa no, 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 no. Sai wannan privilege aka sa usage, usage, all privilege, all privilege, all privilege. Sai wannan aka ce grant, no, no, yes, yes, yes. To a nan gurin wanda suka yi musharaka a cikin wannan abun nan, ba an ce no ba, nan an ce in kai amfani da wannan any ka sa percentage ɗin nan, ka ce ba password, to ba zai iya yin aiki da nan ba, ba ba shi dama ya taɓa komai a nan gurin ba. Amma duk wanda ka gan shi a nan gurin da aka sa maka all privilege, zai iya creating, zai iya updating, zai iya deleting, zai iya wane ne, zai iya waye. Sai aka sa maka grant yes. To duk wanda kai amfani da shi a nan gurin, dan in ka zo installation din zai tambaye ka ya ce maka wani user ne zai amfani da database ɗin, menene hostname din shi, sannan kuma me password din shi. Kawai abin da zai tambaye ka kenan. To a nan sai ka ɗauki na ƙarshen nan, ka riƙe wannan username ɗinka sunan shi root, hostname ɗinka sunan shi localhost, password ɗinka is no. Shi kenan abin da za ka riƙe. To duk database ɗin da ka kira a nan gurin, in dai ka kira da wannan, to zai aiki. To amma me ya kai mu ga wannan? Muna son ka gane cewa ina da website da WordPress, akwai tarin PHP da yake shine yake controlling ɗin abin da ake so ya yi. Sannan ina da database da in na yi wani abu ina son ya shiga cikin gurin ya je ya zauna. To dole sai an samu wani connection tsakaninsu, sai an samu wani abin da ya haɗa tsakaninsu. To me zai haɗa tsakaninsu? Shine wannan roots ɗin nan zai dinga magana da database ɗinmu, database ɗinmu kuma yana magana da PHP. Wato PHP ba zai iya magana da database kai tsaye ba, dole akwai wani connection da za a sa tsakaninsu. To yanzu za mu yi amfani da root, localhost da wannan no, no password. Duk mun riƙe wannan ko? To mun gama da shi. Me sunan database ɗinmu? Nobitech ko? Mu ƙara koma cikin database, mu searching ɗin shi. Nobitech gashi. In muka buɗe shi, ba komai a cikin shi, ba table, ba komai a cikin shi. Kowa ya shaida ba komai a cikin shi ko? Shikenan. Yanzu abin da muke so, za mu riƙe wannan sunan. Mu buɗe notepad. Sunan database ɗinmu Nobitech Academy. Database Equal to Nobitech Academy, ba kuskure. Muna da user, sunan shi root. Muna da host, sunan shi localhost. Localhost. Sai password equal to empty, equal to empty. Haka zaka bar shi equal to empty, ba komai a cikin shi. Mu riƙe wannan ko? To yanzu mu koma inda muka yi downloading. Ina za mu je mu downloading ɗin WordPress? Za mu shiga wordpress.org. Sai ka ce get WordPress, sai ka yi downloading ɗin wannan. Already mun riga mun yi downloading ɗin shi, muna da shi a cikin download folder ɗinmu. Ga shi a cikin download folder ɗin, mun yi download ɗin latest one. To yanzu wannan ya zo a dunkule ne a zip. Za mu extracting ɗin shi a cikin folder ɗinmu ta XAMPP, a cikin folder ɗinmu ta htdocs. Da mun ce sharaɗin kenan. In mun bar shi a nan gurin, ba zai taɓa mana aiki ba. Dole muna buƙatar mu kai shi folder ɗinmu ta XAMPP. A cikin folder ɗinmu ta XAMPP kuma mu nemi wata folder mai suna htdocs, a cikin shi za mu ajiye shi. Shine zai mana aiki. So haka yanzu za mu kwafe shi. Saboda zan yi shi manually in kwafa, sai in shiga cikin C, sai in nemo folder nan ta XAMPP, sai in nemi wannan folder ɗin ta mene, htdocs, sai in yi pasting ɗin shi. Gashi nan ya zo. So da yin sai extracting ɗin shi, wato in warware shi. Zan yi double clicking ɗin shi. Ina da WinRAR software ne da yake baka dama ka warware komai. Sai ka ce extract, sai mu ce OK. Shi kenan ya gama mana. Za mu kulle wannan. To yanzu idan mun koma cikin PHP ɗinmu, za mu ga gashi ya buɗe mana wannan. Wannan ba ma buƙatan shi, za mu yi deleting ɗin wannan, ba ma buƙatan shi, wannan muke buƙata. Za mu buɗe cikin shi. To inda ake samun matsalar kenan, sai wani ya bar shi a ciki. A'a, ba za ka bar shi a ciki ba. Za ka buɗe cikin shi, sai ka Control A, sai ka cutting ɗin shi, Control X wannan, kai cutting ɗin shi, sai ka fito waje, wajen cikin nan gurin, cikin shi wannan folder ɗin, sai kai pasting ɗin shi. Ka ga ya maka da duk kayanka cikin folder ɗinka ta farko. Wannan shine kuskure da yawa da suke in sun tashi installing ɗin XAMPP, sai su manta cewa in ka tashi sai ka rubuta sunan folder ɗin, ka sake, ka sake, ka sake rubutawa tukunnan zai maka aiki. Amma sai ka shiga ka kwarfa duk abin da ke cikin shi, ka fito waje ka kai pasting ɗin shi. Wannan folder ɗin ba ma buƙatar ta, sai mu goge ta. Yanzu ba mun gama ba? To yanzu wannan ba za mu bar shi a WordPress, ba za mu bar shi a WordPress 7 ba, domin bar shi a WordPress 7 ba sunan site ɗinmu da muke son mai ba ne. Yanzu za mu canza mai suna. Buƙatar mu ta biya. Yanzu za mu canza mai suna. Za mu canza ma folder ɗin nan suna. Ita folder ɗin, domin ba mu son sai mun sa WordPress dash 0.7.0 tukunnan site ɗin ya buɗe. Mu ba shi suna mana, mu ce sunanta Nobitech. Mu ce sunanta Nobitech. In babu shi a ciki, kaga shi kenan. Yanzu mun riga mun sauke WordPress a cikin wannan folder ɗin, mun yi extracting ɗinta, mun kwafe files ɗin da muke buƙata, mun fito da su waje. Kun san da sai ka buɗe folder ɗin WordPress, ka sake buɗe folder ɗin WordPress, sannan ka kaya ciki ko? To sai muka kwarfa kayan ciki, muka fito da shi waje. Shine yanzu idan mun buɗe cikin wannan Nobitech ɗin, za mu ga duk ga abin da muke buƙata. Waɗannan su ne asalin injin da komai da komai. Duk waɗannan files ɗin da PHP aka yi su. Ka gani, ya gaya maka duk PHP file ne, saboda haka ba za su yi running ba sai wannan. Saboda haka yanzu Mun riga mun gama da nan gurin, ba mu ƙara buƙatar dawowa nan gurin, ba mu ƙara buƙatar, in dai ba mun samu wani ƙaton matsala ba ne, mun gama da shi, ba mu buƙatar komai a nan gurin. Me next abin da za mu yi? Sai mu koma jikin browser ɗinmu. Kun tuna da muka ce ya buɗe mana admin na Apache, ya rubuta mana localhost ko /download ko ba /dashboard ko? To mu koma cikin folder ɗin nan, mu koma cikin folder ɗin htdocs, mu gani za mu samu dashboard. Akwai dashboard ko babu dashboard? Ashe da muka kira wannan folder ɗin ya buɗe mana, ya buɗe mana wannan file ɗin, wannan folder ɗin ya buɗe mana. To kenan ashe kai ma idan ka tashi, tunda ka san sunan folder ɗinka, me sunanta? Nobitech. To in ka tashi a cikin browser ɗinka, sai ka rubuta localhost slash, sai ka sa Nobitech ɗin. Shi kenan, sai ka sa enter. In komi lafiya lau, zai maka running ɗin farkon installation na wannan WordPress. Sai mu jira shi. Masha Allah. To barkanmu da zuwa first time na installation ɗin WordPress. So da next abu na farko da zaka fara lura shine wani yare ne aka zaɓa. Waɗannan yaruka ne da in kai amfani da su zai maka installing ɗin WordPress ɗin, komai da komai da yaren zai dinga bayyana maka. Kar ka ce za ka nemi Hausa ko wani yaren ku, ba za ka samu ba. Saboda ba ku a wannan, amma kaga akwai Yoruba, su sun yi translating ɗin WordPress completely. Babu Hausa. Akwai Arabic, akwai France, akwai waye sauransu. Gashi nan, ka zaɓi English United States, sai ka je next, continue. To shikenan, in sai ce maka "Welcome to WordPress. Before getting start, you need to know the following items." Database name. Me sunan database name ɗinka da zaka installing ɗin shi? Database username, database password, sai database host, sai prefix in kana so. In duk ka san su, ai mun san su ko? Ba mana da su ba? To shikenan, sai mu ce let's go. Shikenan, ya ce ka faɗa mai sunan database ɗinka. Faɗa mai sunan database ɗinka. Sai mu koma inda database ɗin mu yake. Sai mu ɗauki wannan Nobitech Academy. Kar fa ka ɗauka har da can ƙarshe. Ka kwafa, sai ka dawo nan. Kai pasting. Sai username ɗinmu root ko? Password ɗinmu, akwai password? Sai mu bar shi empty. Sai kuma database host shine mene? Local. Sai wannan prefix ɗin nan. In case database ɗinka akwai a cikin wannan akwai wani tebura a ciki. To a bambanta maka tsakanin table ɗin WordPress da table ɗin da kai ka create ɗinsu. Dan zai iya yiwa kana da wani database ɗin, kana kuma da waɗansu tebura a cikin shi. To shine amfanin wannan prefix ɗin nan. Ka gane? Shine amfanin shi. Kowane table sai ya sa maka WP underscore, sai ya sa maka sunan table ɗin. Ai yanzu database ɗinka da kai creating ba empty bane? Empty ne ko? To yanzu kowane table, mu kaddara mu koma cikin database ɗin. Ko kamar na kulle ne. Na? Shikenan, ba komai, zan nuna mana ƙarshe. To in mun tabbatar komai a nan gurin mun sa shi daidai, sai mu ce submit. Shikenan, yanzu gashi ya ce "All right Sparky", wato ya je ya taɓo, ya ji lalle akwai wannan database ɗin, akwai komai da komai, ya ji lalle komai lafiya lau. Da ya ji an yi kuskure, zai ce maka a akwai kuskure a guri kaza.
To yanzu ya ce sai ka ce run installation. Yanzu gashi zai fara maka installation. Yanzu ya ce maka me sunan site ɗinka, me sunan website ɗinka. Kaga inda ake gaya muku cewa framework ne. Yanzu sun ce duk mutumin da zai installing yana buƙatar, ya ce, "Welcome to the famous 5 minute WordPress installation process. Just fill the information below and you will be on your way using the most extendable and powerful personal publishing platform in the world." Me sunan website ɗinmu? Sai mu ce sunan shi Nobitech Academy. Me username ɗin da muke so duk sanda za mu shiga back end ɗin, duk sanda za mu tsallaka back end ɗin, me sunan da muke so? Tunda muna da front end, muna da back end. Duk abin da muka shiga, in zaka sa back end ɗinka, ta back end ɗinka za ka shiga kana sa abubuwa, su kuma mutane suna gani. So ba kaman static website ba ne da sai komi ka sa ko shi tun daga farko, kana son ka gyara sai ka sake goge. A shi wannan back end ko zaka shiga kai gyare gyaren da zaka yi ko ka yi adding ɗin wani abu, sai kai publish ɗin shi. To so tari mutane suna sa admin a gurin username ɗin nan. Ana sa admin, admin zaka sa a gurin nan shine username. Me amfanin wannan admin ɗin nan? Domin ka tabbatar admin ne, amma professionally ba a son ka sa admin. Ko za ka sa admin ɗin ka canza, domin masu yin hacking ɗin WordPress suna yin hacking da sunan admin. So da haka wasu za ka suna sa misali kaman PUD 01, su rubuta haka, see disguise. Ni bari sa PUD_admin, ko admin ɗin ma in cire M ɗin. In ma cire admin ɗin, in ce PUD, in ce sunan username ɗin, in ce gaskiya ne. Sunan username ɗina gaskiya ne, na back end ɗina sunan shi gaskiya ne. Ba sai muga wanda zai iya detecting bai gano me nasa gaskiya ne. Sai password ɗin, ana son ka sa very strong password. Wannan system ne maka generating wannan, zai wahalan ka haddace. To ana son ka sa password wanda yake da wahalar gane. Misali kamar mu ce duniyar computer, in sa D ɗin capital letter, in sa U small letter, in sa N small letter, in sa exclamation mark a matsayin I. Kaga yana cewa very duniyar A ɗin, in sa at, in sa R. Kaga an ce min da ya ce min da very weak, yanzu ya ce min sai computer. Computer, in ce 1 2 3. Kun ga wannan ya zama very strong. Kar ka manta da wannan password ɗin. Kar ka manta da wancan sunan da ka saka, dan da shi zaka shiga backend ɗinka. Kar ka manta da password ɗin nan, domin da shi zaka shiga backend ɗinka. To shine inda email ɗinka zai kuma yi amfani. In case in ka manta da password ɗinka, za a iya tura maka shi ta cikin email ɗinka, sai ka amfani da shi. Misali zai amfani da misali kamar info@duniyarcomputer.com.ng. To in ka sa wannan, akwai search engine visibility. In ba ka son kamfanoni irin su Google, su Bing, irin su Yahoo, kamfanoni da suke yin search engine, in ba ka son su dinga zuwa site ɗinka suna ɗauko information, sai ka danna wannan. Tun da kai mahaukaci ne. Eh, tun da kai mahaukaci ne, sai ka danna wannan. Za ka yi website ne, ba ka son duniya ta san kai website ɗinka, sai ka bar shi a haka. In ka danna wannan, zai yi discouraging ɗin duk search engine, yana zuwa zai fita daga cikin shi, ba zai ɗauki information ɗinka ba. So in ka san za ka yi wannan organization ɗinku na sirri ko wani abu da yake public, sai ka danna wannan. Shi kenan, search engine da an tare maka ba za a gani ba. Amma in ka bar shi a wannan, to duk search engine Google goban nan ma jibi in a sama yake, sai ga an yi searching ɗin site ɗinka, sai ga an gan shi. To sai ka ce install WordPress. Yanzu gashi yana ta ƙoƙarin Yanzu kaga kwamfutar dan ta ce za ta yi saving ɗin wannan. Duk sanda ya ga zan buɗe wannan localhost/wordpress ɗin nan /admin ɗin nan, to kai tsaye zai samu wannan. Sai in ce eh, ajiye mun shi. Shikenan. Yanzu kaga ya ce mun "WordPress has been installed, thank you and enjoy." An gama da WordPress. Yanzu abin da ka yi, in misali an ce ka yi shi ne kai website ɗin da zai maka abin da wannan ɗin da kai a cikin 'yan minti 5 ɗin nan da kai installation ɗin nan, to sai kai shekara 20 baka kawo nan gurin ba. Sai kai shekara 20 baka kawo gurin nan ba, domin ɗaruruwan mutane ne suka taru suka yi wannan abu. Shikenan. Yanzu idan kai clicking nan ka ce log in, yanzu ka gani ya ce ka sa username ɗinka, ka sa password ɗinka, ko kuma za ka koma Nobitech Academy ne. In kai clicking nan gurin, sai mai da kai website ɗin. Ka gani ya ce maka Nobitech Academy, wannan is just sample page, a blog, menene, hello world, welcome to WordPress. Shikenan, site ɗinka yayi. Nobitech Academy, blog, about, frequently asked question, authors, event, shop da sauransu. Wannan shine asalin skeleton ɗin da babu komai a cikin shi. To yanzu bari mu ƙara komawa admin ɗin mu ƙara komawa PHP admin ɗin mu buɗe database ɗin mu ga me ya faru. Mu dai mun san mun bar database empty ko? Ba empty muka bar shi ba? Yanzu mu koma. PHP ma admin. Mu nemo database ɗinmu. Me sunan shi ma? Nobitech ko? Mu koma can gurin, shine nan, gashi. Yanzu kun gani, gashi. Yanzu ya sa mana table, ya mana creating table har guda 12. Ya mana creating ɗin user, user meta, term taxonomy, sai term relationship, terms, gashi nan, post da sauransu. Waɗannan su ne duk abin da muka yi zai dinga zuwa yana ajiye mana su a nan gurin. Duk abin da wani ya zo yana nema akan website ɗinmu, shi kuma zai zuƙo daga cikin nan gurin ne sai mai display a gaban shi. So haka yanzu ga website ɗinmu Nobitech, ga website ɗinmu Nobitech, ga database ɗinmu. In ka duba za ka ga ya ce maka a cikin database ɗinka an saka abubuwa guda 153 lokacin da ya installing. Duk information ɗin da kai installing, misali ka ga nan gurin da aka sa WordPress option a nan, in ka buɗe shi za ga a nan ne aka samu sunanka. Ka gani inda aka ce je Nobitech, ga sunan shi Nobitech Academy. Yanzu idan na taɓa nan gurin na ce Academy inst, in ce inst, ba na ƙara inst ba. To inda zan koma nan gurin in yi refreshing ɗin shi, inst ɗin ya fito ko bai fito ba? Ya fito. To ba wai maganin zaka dinga zuwa database ɗin kana yi ba ne, a'a, kana da inji da kuma a can gurin zaka dinga duk abin da ga dama zaka yi a can gurin, ba sai ka shiga database ɗinka ba. An yi maka gaba ɗaya, shi sa ake ce mai content management. Duk abin da zaka yi ba sai ka koma database ba, ba sai ka koma cikin kuma code ɗinka ba, a'a, daga cikin front end ɗinka na back end ɗinka zaka yi aikin. To yanzu mutumin da ya installing ɗin WordPress, ya za a yi ya shiga back end ɗin shi? Shine tambayar gaba. In ka buɗe site ɗinka, misali nan ba mun ce localhost/nobitech ba, to sai ka rubuta WP, sai ka sa admin, WP-admin, ba underscore ba, alamin WP-admin ba underscore ba, sai ka sa enter. Zai dawo da kai wannan gurin, zai ce ka sa username ɗin ko ka sa email ɗin, ka sa password ɗinka. Username ɗin da muka sa, mun sa gaskiya ne, gashi, saboda na riga na yi saving ɗin shi a jikin browser ɗina, gashi ya nuna mun. In ce okay. Gashi in na buɗe za ku ga lalle yadda na rubuta wannan duniyar kwamfuta 123 ɗin nan shi da a jiki. Za ka iya danna wannan remember me ɗin domin ya ci gaba da tunawa da kai. Next time in ka zo ba sai ya sa maka username da password ba, kawai zai wuce. In ba browser ɗinka ba ce, in ba kwamfuta ka ba ne, kar kai wannan abun, domin ka buɗe ka bar ƙofa da ɓarawo. Ina fata an gane. In ba kwamfutan ka ba ne, kar kai wannan saving ɗin da ya ce maka ɗin nan zai saving. Misali kaman ka je business center, kana son kai wani posting, Ka san in ka sa username da password ɗin zai fara ce maka ya saving ko? To sai ka ce a'a, kar ka taɓa yin wannan abin a business center. In kai wani na zuwa yana fara rubuta abin da ɗinka zai fito, shikenan. Sai ka ce logged in. To in dai wannan abin da aka rubuta gaskiya ne, ya yi daidai, shikenan ya zo kai welcome to WordPress. Wannan shine latest WordPress da aka. To nan shine back end. Can kuma da kake kira localhost slash nobitech ko slash nobitech, shi kuma nan shine front end. Amma da yake na yi login a jikin browser din, ba ga ya nuna mun wani bakin abu a nan sama ba? Kun ga ya nuna mun wani bakin abu a nan ko? Da babu shi. Bari mu buɗe wata browser din. Localhost slash mene nobitech. Mun ga wannan abun babu shi. To in ka ga wannan abun, it means kenan an yi login. Kana ganin dan wannan bakin stripe ɗin nan ko wani dan kala gani sabanin abin da ka saba gani a cikin site ɗinka, to ana nuna maka cewa an yi login a cikin shi. So haka yanzu da first abin da ya kamata ɗalibi ya fara kiyayewa, yana shiga dashboard. Farko akwai home, wanda in kai clicking zai mai da kai jikin dashboard ɗinka. Idan akwai anything da ake buƙatan a updating ɗin shi, misali shi WordPress framework ne, za ka yi amfani da kayan mutane. Shi karan shi WordPress ɗin kayan mutane ne. In ka yi downloading ɗin theme na mutane ne. In ka yi downloading abin da muke ce ma plugins na mutane ne. To ana iya ganin cewa an yi kuskure a wani guri, an samu matsala guri kaza, an samu matsala guri kaza, an samu matsala guri kaza, sai aka gyara. To in suna gyarawa, kai ma a jikin site ɗinka za ga a jikin nan wurin ya nuna maka alamar 1, 2, 3 ko 4. Bari mu shiga cikin wani site ku gani. Bari mu shiga duniyarcomputer.com/WordPress admin. Ba ku gani ba? Yanzu ba sai an gaya maka site WordPress ba ne. Kana ganin WP ɗin nan kawai ka gane cewa site WordPress ne. Mun karu ko? WordPress/admin. Yanzu ina son shiga back end din na duniyar kwamfuta. Zan sa enter. Yanzu gashi ya ce min in sa mai admin password ɗina. Ban sani ba ko shine wannan. Kun ga yadda na rubuta admin number din? Kun ga akwai harbata matsi ko? Zan ce log in. In shi daidai zai wuce, in ba shi ba ne daidai ba zai gaya mun cewa ba daidai ba ne. Shi ne ma. Kun gani ya wuce da ni dashboard. Yanzu wannan dashboard din duniyar kwamfuta. To bari ku ga wani abu. Ku kalla a saman nan. Ba ku ga ya samu wani cycle guda huɗu ba a nan gurin? Ya sa wani cycle, ya sa 6 ko? To ya ce wannan website ɗin akwai abubuwa guda shida da aka yi gyara da ake buƙatar nima in gyara a cikin site ɗina. Akwai abu shida, sai ka taɓa shi. Tun a nan gurin ya fara gaya maka cewa WordPress 7.0 is available. In ba ku manta ba, wanda muka yi installing ɗin na yanzu ba 7.0 ba ne? Yawwa, to ashe yanzu ne da muka yi downloading ɗin wannan sai muka gano cewa namu tsoho ne, baya aiki. Ba baya aiki ba ne. Yanzu idan sun gano cewa wanda yake da 6.9, misali 6.9, in aka bi ta hanya kaza ana iya kwashe kayan shi, ko ana iya kulla site ɗin shi, ko ana iya destroying ɗin site ɗin shi. Daga cikin babban abin da ke kashe website ɗin dukkan masu amfani da WordPress, mafi yawansu, shine rashin yin updates ɗin nan. In kamfanin da kake amfani da kayan su suka yi updating, sun yi updating ne saboda sun gano akwai wani matsala da za a iya amfani da shi domin a yi hacking ɗin site ɗinka. To in baka yi ba sai a hacking ɗin site ɗinka. To kawai me za ka yi? Sai ka taɓa nan gurin. Ka taɓa wannan cycle ɗin, shi za ka taɓa. Kun ga update ɗin nan, ba ku gano mana 6 ba?
Amma a na duniya, a na Nobitech fa babu, saboda a Nobitech ba mu sa plugins ba, mu sa theme ɗin kowa ba, mu sa komai ba. Kawai tsuran WordPress ɗin ne, tsuran shi. Shi kuma a wannan na duniyar kwamfuta mun sassaka abubuwa da yawa. Yanzu nan ya shigo da mu slash, kun gani, update co.php. Ya shigo da mu cikin shafin da ake updating. Farko sai ya ce mana "An updated version of WordPress is available." Farko ya fara gaya maka cewa kai tsaya ka ji ba data wannan ma WordPress ɗin naka gaba ɗaya akwai sabon zubi. To kaga in so samu ne, in a ce kai ne kake yin shi manual, zaka je kai downloading ɗin shi, sai ka zo ka goge, kai pasting, ka sa sababbi, ko ba haka zaka yi ba? Yawwa, to wannan kuskure ne. Kawai zaka zo ka ce mai "Okay, update to version 7", shi zai maka updating. Za mu yi clicking ɗin shi. Kai tsaye kun ga yayi download ɗin shi from wordpress.org ɗin nan, release, gashi har ya sa maka, har ya gama download ɗin shi daga can gurin, ya zuba maka shi. Gashi ya ga maka duk sababbin abubuwan da za a iya yi a wannan sabon. Yanzu idan ka duba update ɗinka, sauran nawa ce? Sauran nawa? Sauran 5. Shi ma sai ka sake taɓa shi. To a gurin updating ɗin nan, bayan shi asalin engine, me engine WordPress ko? To za a iya ce maka theme ɗinka ne. Kun ga yanzu a nan gurin an ce muna da plugins guda uku da duka ana buƙatar a updating ɗinsu. Kaga ya ce ina amfani da version 15.8, yanzu kuma an yi updating shi version 15.9.1 ma. Yanzu rashin yin updating ɗin wannan zai sa in hole ne aka samu wanda ake iya hacking ko ake iya exploiting ɗin database ɗin mutum, sai a maka crashing ɗin server ɗinka. In kuma wani virus ne ya shiga musu suka gyara, in kai baka yi ba, wannan virus ɗin zai shiga maka. So haka yanzu ya ce ma akwai wani Showmail da kuma Yoast SEO. Sai in taɓa shi, sai in ci update. Dukkan za su yi min update ɗinsu a lokaci guda ɗaya. Gashi yana update ɗin plugins, zai tsallaka, kun gani ko update yana do plugin upgrade. Gashi ya gama. Yanzu ya riga ya gama. Yanzu ya ce min in koma go to plugin page ko go to WordPress update page. Ba muna ta yin updating ba ne? Sai mu taɓa wannan, tunda mu ba plugin muke gyara ba. Idan muka duba za mu ga ya ce mana sauran guda nawa? Sauran guda biyu. Da ba ja ya nuna mana ba, amma yanzu ya nuna mana nawa? Blue ya nuna mana ko? Saboda yanzu abin da ya rage ba su da wani matsala. To sai ya ce mana muna da theme mai suna 2025 da 2024. Waɗannan themes ɗin su ma an yi updating ɗinsu, amma ba mu updating ba. Su ma sai mu taɓa haka, sai mu ce update. Wannan matsalar yin ƙin updating ɗin plugins da WordPress core engine da plugins da themes yana daga cikin abin da WordPress website da yawa suke samun matsala. Da yawa daga cikin WordPress website suna daga cikin abin da suke samun matsala sosai. To yanzu alhamdulillahi mun riga mun gama da problem ɗinmu na farko. Yanzu bari mu koma Nobitech, saboda matsalar da muka samu shine Nobitech sabo ne, bamu da komai a cikin shi. Yanzu idan mun koma cikin na theme ɗin na duniyar kwamfuta, mun koma cikin nan gurin, muka sake komawa dashboard ɗin, za mu ga muna da abubuwa da yawa. To a nan gurin mutum sai ya rikici. Shi yasa muke buƙatar mu shiga sabo, kaga abubuwan da yake zuwa da shi a farko, wanda baka sa mai komai ba, baka ƙara kayan waɗansu ba, baka ƙara services ba, baka ƙara abubuwa da yawa da kake so ba, baka ƙara ba. Kawai asalin code ɗin ne, asalin framework ɗin, asalin engine ne. Na farko mun gama da wannan home ɗin, muka ce shine zai kawo ka nan, sai update. Ina akwai update zai sa maka. To sai wannan post ɗin nan. Wannan post ɗin nan da muka shiga cikin Nobitech, da muka shiga cikin nan gurin, ba gashi mun ga hello world ba? Ba mu gan shi ba? To wannan shi ake ce ma post. Duk abin da muka yi posting zai zo nan gaba. Bari mu koma can. Muna son mu posting ɗin labari cewa Nobitech ta buɗe sabon website. Sai mu zo mu taɓa nan gurin, sai mu ce add post. Ku kalla, add post. Kawai kai tsaye nake son zan yi add post.
For the first time zai ce maka "Welcome to editor" waye da sauransu. Yanzu gashi nan gurin title. Wannan title ɗin shine wannan. Wannan title ɗin shine wannan. Wannan content ɗin shine wannan. So haka za mu sa "Barka da zuwa Nobitech Academy." To sai ina son zan yi rubutu. Kun ga wannan abin da ya nuna mun, ba ya samu wannan plus ɗin ba? Zan iya ƙara abubuwa da yanzu nan gurin da ya ce min "Type or choose block", in yi typing ko in zaɓa abin da nake son sa. Misali, muna muku maraba da zuwa wannan jami'ar ta Northbridge Media and Technology Limited, wacce makarantar Duniyar Kwamfuta Institute take gudanarwa. In ina son saki wani paragraph, zan sa enter, ya ƙara samun wani block. In ina son ba block nake son sa ba, ina son zan sa hoto ne a cikin shi, zan taɓa nan, zan taɓa nan, sai ya ce min in yi uploading ɗin hoton da nake so in saka. Zan yi clicking ɗin wannan upload ɗin nan, zan nemo hoto a cikin hotunan da nake da su. Misali, in saka wannan a matsayin shine hoton da zan yi amfani da shi. Bari in sa wannan, gashi yana hawa. In ina son rage, zan rage girman hoton ta nan gefe ma. Wannan wani abu ne wanda in kai kace za ka yi creating din something like this da zai yi maka haka shekara 20, sai ka zaɓa. Yanzu idan mun gama, zan iya ci gaba da kamar yadda muka sani, wannan makaranta tana cikin garin Kaduna ne, kuma a unguwar Sanusi. Ta shahara wurin koyarwa, ta shahara wurin koyar da ɗalibai daga sassan wannan ƙasa da wasu ƙasashe makusanta na Najeriya. Najeriya. To in ka gama abin da za ka yi, wannan ina ɗan nuna muku brief ne. To sai ka zo nan inda aka sa post. To akwai abin da muke cewa feature image. Feature image shine hoton da zai dinga backing ɗin labarin. Duk wani labari hoto zai backing ɗin shi. Mu koma site ɗinmu na Duniyar Kwamfuta, mu shiga cikin site ɗin ya buɗe mana. Wannan hoton da zai buɗe. Akwai hoto a nan. Akwai hoto a nan. Kun ga muna da hoto a nan. Wannan hoton shi yake backing ɗin wannan labarin. Wannan hoton shi ke backing ɗin labarin nan. Bambanci tsakanin wancan hoton da muka saka a ciki da hoton da muka saka da za mu saka a yanzu, wannan mai suna feature image ɗin nan. Shi wannan hoton da muka saka a ciki shi na labarin ne, ba shi da alaƙa da backing ɗin story ɗin. Shi kuma wannan da za mu zaɓa, mu ce bari mu zaɓi feature image, sai mu zo mu saka. Mu zo mu nemi wani hoto.
Wannan hoton shi kuma, wannan hoton shine zai dinga fitowa a saman labarin. To sai mu ce set as feature image, post kenan. Sai abin da ya zama category kawai. Yanzu ina son mu sauri ne kawai, sai mu ce publish, publish. Yanzu wannan labarin "Barka da zuwa Nobitech Academy" is live. Ko da za mu zo mu shigo nan gurin mai refreshing ɗin shi, kun gani, gashi ya zo nan gurin. Duk wanda ya buɗe website ɗin zai ga wannan labarin "Barka da zuwa". Yana taɓa labarin zai buɗe mai asalin inda labarin yake. Barka da zuwa, zai ga story ɗin, zai ga labarin, zai ga hoton da aka saka, zai ga sauran bayanan. Sabon WordPress kenan da babu komai a cikin shi, ba komai. So da yanzu mun karga gama, sai ka taɓa nan gurin. In a ce ka gama yin post ɗinka, sai ka taɓa nan gurin dan ya mai da kai dashboard ɗinka. To kun ga post kenan. Yanzu nan gurin in ka taɓa nan gurin all post, in ka taɓa nan all post, zai baka duka post ɗin da ake da su. Kaga ga wannan "Hello world" ɗin nan. Wanda ba ma so, sai mu ce mai ya kai mana shi trash. Misali, ba ma son wannan, ya kai mana trash. Kana taɓa trash, yanzu ya kai maka bola. Ko da za mu juya mu dawo nan, mu zo mu taɓa nan gurin, za ku ga wannan labarin ne. Ina wancan ɗayan? Babu shi, saboda an mai da shi bola. Akwai media. Media shine inda duk wani abin da zaka ɗaura na video ko na audio ko na hoto, nan gurin za a same shi. In kai clicking ɗin nan gurin, kun ga akwai media library. Yanzu kun ga a cikin media library ɗinmu ya ga hotuna guda biyu da muka saka. In kana son ƙara saka wani abu, zaka taɓa nan gurin ka ce add media, sai kai selecting ɗin shi, sai ka zaɓi wanda zaka zaɓa, sai ka saka, zai shigo maka. Ko da ba za ka yi post ɗin shi a cikin labari ba, za ka iya ajiye shi a nan gurin. Wata rana in za ka amfani da shi, ka sake amfani da shi. Haka in bidiyo za ka saka, misali kamar ka ce kai adding, sai kai selecting. Misali kamar mu shiga cikin bidiyo mu saka wannan, gashi nan yana sa maka shi. Gashi ya sa maka bidiyo. Duk abin da kake so na media nan gurin zaka saka. Sai abin da ya shafi pages, sai comment, sai appearance, wanda in Allah ya kai mu gobe za mu yi duk abin a hankali, tunda yanzu mun san yadda ake installation, mun san yadda ake configuration, mun san yadda ake komai. Insha Allahu haka za mu saka a ciki. So yanzu bayan ka gama komai, sai kai log out. Kai log out, ba ka barin shi a buɗe, sai kai log out. Amma in system ɗinka ne, ba sai ka yi log out ba. In ka koma nan gurin, kaga ya kawo ka farko. To wannan kada amfani da WordPress ne a matsayin skeletal ɗin da baka ɗauko kayan kowa ba, baka ɗauko riga ba ka sa mai na wasu, ko kai ka iya yin theme ka sa mai, ko kuma ka je ka sai theme ka sa, ko ka yi download ɗin theme, ko wani ya baka theme na kyauta ka saka, wannan kuma daban. Amma a yanzu dai maganar da ake, haka ake installing ɗin WordPress, kuma da haka ake farawa. Wai kuturu ya ga mai kasfi. Za mu tsaya nan gurin insha Allahu. In Allah ya kai mu gobe, sai mu ci gaba da waɗansu abubuwa masu muhimmanci da duk wanda zai amfani da WordPress ya kamata ya sani.